Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amira ajiyar zuciya ta fa Adifatullah ta ce, "Friend, ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Na ga kamar maganar da na faɗa miki ba ta yi miki daɗi ba." Adifatullah murmushi ta ce, "Na san Amira kina zaune da ni tsakaninki da Allah, kuma na san ke mai ƙaunata ce. Sai dai na san baki san abubuwa da dama game da ni ba." Adifatullah kallon Amira ta yi, ta yi murmushin takaici ta ce, "Amira, na taɓa yin aure shekara ɗaya da ta wuce." Amira kallon Adifatullah ta yi sama da ƙasa ta ce, "Ban gane abin da kike nufi ba. Ta yaya zan yarda kin taɓa yin aure, Adifatullah? Alhali na san har yanzu ke yarinya ce." Adifatullah, na fa girme ki, ta yaya za ki ce kin taɓa aure? Ke in fact ni ban ga alama, ban ga alamun kin san wani namiji ba a rayuwarki. Please, in har ba kya so ina miki maganar samari ne, I promise you insha Allahu ba zan ƙara miki magana ba, but please ki daina faɗa min wannan zancen naki mai kama da almara. Adifatullah ta shirye daga inda take ta zauna kusa da Amira. Dafa ta ta yi yayin da wasu zazzafan hawaye yake kwaranya a fuskarta. Ta ce, "Amira, wallahi tallahi na taɓa yin aure a rayuwata kuma na san namiji. But a zahirin gaskiya, sanayyata da mijin da na aura mugunta ce tsakanina da shi. Bai ƙyale ni a gidan shi na huta ba, haka zalika bai bari na wajen auratayya da gayya yake azabtar da ni. Mugunta ba ƙarama ba, Amira, na ci wahala yanda ba kya tunani. Shi yasa ko da wasa bana marmarin wani aure a rayuwata." Amira kallonta take cikin tausayawa da jimami ta ce, "How?" Muryar Adifatullah na rawa ta ce, "Biyayya ne Amira, iyayena na yi ma biyayya lokacin suna tsananin buƙatar kuɗi. Amira, abincin da za mu ci gagarar mu yake yi wata rana. Mahaifina yana matuƙar iya bakin ƙoƙarinsa a kanmu. Kin san halin ƙasarmu Najeriya. Yanzu in har ba jari kake da shi ba, naka na kanka, aiki wahala yake maka. Talakan Najeriya, iyayena suna matuƙar ƙoƙarin ciyar da mu ni da ƙanina. Wallahi Amira, wataran sai dai ma mu ci. Wallahi wataran sai dai mu mu ci, amma su sai dai su tsaya suna kallon mu. Dan sun tabbatar da mun ƙoshi. Idan mun cinye kuwa sai dai su sha ruwa su kwanta ba tare da sun ci abinci ba. Idan muka rage shi ne za ki ga sun zauna suna cin ragowar mu. Tun ba ma gane halin da suke ciki har muka fara ganewa. Shi yasa idan mun ga sun saka mu a gaba don mu ci abinci sai ki ga mun kasa ci. Su yi su yi mu ci mu ƙi ci, sai mu ce musu tare za mu ci. Sai dai ki ga sun yi murmushi su ce sun ƙoshi. Haka za mu zauna ni da ƙanina muna ci ba don ranmu na so ba. Haka mu ma za mu rage. Ko da ba mu ƙoshi ba mu ce mun ƙoshi mu yi baccin ƙarya. Da zarar sun tabbatar da mun yi bacci za su ɗauki kwanon abincin da muka rage su ci." Adifatullah kallon Amira ta ce, "Me ya kai wannan talauci? A ganin ki iyayena ba su cancanci na musu duk abin da suke buƙata ba?" Amira girgiza mata kai ta yi cikin tausayin Adifatullah fal ranta. Share hawayen fuskar ta ta ce, "Da ƙyar mahaifiyata ta samu aiki a gidan su Taufik. Mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne. Baban shi ya yi shura. Taufik ne babban ɗansa, yana matuƙar ji da shi yanda ba kya tsammani. Tun da mahaifiyata ta samu aiki a gidansu, kakarmu ta yanke saƙa. Sosai mamana ta maida hankalinta tuƙuru wajen tana aiki kamar yadda suke buƙata. Sosai mahaifiyar Taufik ke jin daɗin aiki da mamana. Har ta kama suka ce mu dawo boys quarters da zama. Murna wajenmu ba a magana. Haka muka bar gidan hayan da muke ciki muka koma boys quarters da zama. Tun da mahaifiyar Taufik ta ga ba ma zuwa makaranta ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta sama mana private school madaidaiciya, murna wajen iyayena ba a magana. Haka muka yi ta murna ranar. Taufik ba a ƙasar nan yake zaune ba. Don ko kaɗan baya zuwa Najeriya. Ya fi so sai ya gama karatunsa. Ina 'yar shekara 16 Taufik ya dawo. Tun da ya gani ya sami iyayensa ya ce a ɗaura mana aure da shi. Iyayensa suna son shi kuma suna tsoron ɓacin ransa. Ba a ɓata lokaci ba aka sanar da mahaifina cewa an saka ranar Taufik da ni nan da sati ɗaya. Adifatullah kallon Amira ta yi murmushi takaici ta ce, Ba fa a tambayi iyayena ba, suna so ko ba sa so, a'a. Samun su aka yi wai nan da sati ɗaya za a ɗaura auren 'yarsu da Taufik saboda ga ɗan gwal. Babana ba haka ya so ba, don ya fi son ƙwarya ta bi ƙwarya, amma babu yanda zai yi. Dan sun nusar masa da kar ya damu kanshi, su za su yi min komai. Haka kuwa aka yi. Ina zaune kawai na ji ana guɗa wai ga amaryar Amira. Wai ga amaryar Amira. Lokacin ban yi wayan haka ba, amma abin ba ƙaramin mamaki ya bani ba. Kallon mahaifiyata na yi ta yi saurin sadda kanta ƙasa domin kuwa ta san burina a rayuwa. Haka ina ji ina gani aka raba ni da iyayena. Sosai suka yi min nasiha tare da yi min faɗa na riƙe sirrin mijina da na gidana. Ranar da na a gidan yadda kika san ba amarya ba. Babu kaza, babu drinks, haka ya shigo gidan. Ba za ki taɓa cewa shi ya gani ya ce yana so ba. Za ki yi tunanin irin auren dolen nan aka yi mishi. Sallah kawai ya umarce ni da mu yi, haka na tashi na bi umarninsa. Tun da muka yi sallah yadda kika san bunsuru haka yake. Kaya kawai ya fara cirewa, ni ma ya yi min umarni da na cire. Ganin yanayinsa ya sa na cire kayan, jikina na rawa haka na cire. Babu wasanni a tsakanina da shi, haka ya shige ni da ƙarfinsa. Duk da ya san ni yarinya ce kuma cikakkiyar budurwa ce ni. Haka jini haka ya yi ta zuba a jikina yayin da ni ban ma san duniyar da nake ba. Yadda kika san ya samu wata ƙwaƙƙwarar karuwa haka yake min da ƙarfinsa. Sosai ya ji min ciwo kuma ya kyakketa ni. Yana gama biyan buƙatarsa ya tashi ya shiga bayi ya wanka ya bar ni a wajen a sume. Yana fitowa nashi bedroom ɗin ya nufa ya yi baccinsa hankalinsa kwance. A sume na kwana. Ganin shiru ban fito ba ya sa shi shiga ɗakin, ganin yadda ya bar ni haka ya tadda ni ya sa hankalinsa tashi. Cikin gaggawa ya kira wata likita ba tare da ɓata lokaci ba sai ga ta ta zo. Ita kanta ganin abin da Taufik ya yi min da kuma raunukan da ya ji min ya sa ta razana. Kasancewar dattijuwa ce sosai ta wanke Taufik tana ta ruwan bala'i akan irin rashin imanin da ya aikata min. Taufik bai tamka mata ba, don mugun ɗan girman kai ne. Da taimakon doctor ɗin nan na samu na farfaɗo ta haɗa min ruwan zafi da magungunan kashe raɗaɗi. Ta sa na shiga sit bath. Ina ihu da kururuwa a haka ta saka ni. Bayan na yi wankan tsarki na fito ta zo ta ƙara duba ni. Ganin ciwo da ya ji min ba na wasa ba ne ya sa ta yi min ɗinki sosai ta yi masa warning a kan kar ya ƙara kusanta ta har sai na warke. Ba tare da ya ba ta amsa ba ya kama hanya ya tafi. Tausayi na fal cikin ranta haka ta tafi ta bar ni da Taufik. Wulaƙanci yau daban na gobe daban. Har ta kai ta kawo yana duka na, ya hana ni abinci, ya rinƙa yi min kirari da 'yar matsiyata. Haka nake haƙuri da shi, ban taɓa faɗa wa wani abin da ke faruwa da ni ba. Kullum ina kai kukana ga Ubangiji ba dare ba rana. Wata ran kwatsam ina zaune ina kallo sai ga shi ya shigo. Ya yi min magana kasancewar ban cika ji da ɗayan kunne na sosai ba, sanadiyyar marin da yake min akai-akai. Ganin na banza da shi ya ɗauko belt ya hau duka na ba ji ba gani. Dan kanshi ya ƙyale ni ya ce na ɗauko hijab ɗina. Jikina na rawa na je na ɗauko hijab ɗina na bi shi. Gidansu direct muka nufa. Ya tara iyayena da iyayensa ya ce ya sake ni. Duk da na san ina cin wahala a gidan shi, amma ban ji daɗi ba yanda ya furta min kalmar saki a gaban iyayena. Shiru na yi ba tare da na ce uffam ba. Mahaifinsa ne ya yi ƙarfin halin cewa wani abu ne masa, ya ce ko kaɗan, kawai ya gaji da ni ne. Ba tare da sun mai faɗa ba ko sun ɗauki mataki ba, suka ce shi kenan, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Sai kuma ya ce ma iyayena su tattara su bar mishi gidan ubanshi tunda nan ba gidan tsofaffi ba ne. Sosai ran mahaifina ya ɓaci ya tashi ya nufi inda suke zaune don kwaso kayansu ƙarfe 3 na rana. Ga wata rana da ake tsalawa haka muka bar gidan. Mahaifiyarsa bata ji daɗin yadda aka yi mana ba, amma babu yadda za ta yi. Haka ta biyo mu ta yi ta ba mu haƙuri, iyayena ko kallonta ba su yi ba. Haka ba suka bar gidan babu waiwaye. Ajiyar zuciya Adifatullah ta yi ta ce, kin ji irin zaman da na yi da Taufik. Amira ta ce, ina dangin mahaifiyarki da na mahaifinki? Adifatullah murmushi ta ce, iyayena ba 'yan Najeriya ba ne, hasali ma zuwa suka yi. Kuɗin komawa ƙasarsu ya gagare su, shi ya sa suka haƙura suka zauna a Najeriya. Familinsu gabaki ɗaya suna ƙasar Sudan. Amira shiru tai tana kallon Adifatullah ta ce, zan so ki ƙarasa bani labarinki. Adifatullah ta ce, not yet. Yanzu karatu zan je na yi, amma na yi miki alƙawari. Zan faɗa miki komai game da rayuwata. Cikin tausayawa Adifatullah Amira ta gyaɗa mata kai ta ce, Allah ya kai mu Amira. Amira shiru tai tana mamakin rashin imani irin na Taufik. Cikin sanyin jiki ita ma ta tashi. Humaira jin shiru Ramadan bai kira ta ba ya sa ta damu, wayarta ta ɗauka ta kira sa. Yana nan tare da Khalisat suna holewarsu. Ganin kiran Humaira ya sa shi kintsa kanshi.
Ya yi wa Khalisat nuni da ta yi shiru, ba musu ta yi shiru. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Gimbiya ta sarautar mata. Na ɗau waya zan kira ki kenan na ga naki kiran." Humaira ta taɓe baki ta ce, "Tun ɗazu ka sauka amma a ce kirana ne zai gagare ka? Haba Ramadan." Ramadan ya ce, "Ba haka ba ne, wallahi ayyuka ne na gansu suna ƙoƙarin fin ƙwaƙwalwata shi ya sa. Amma ki sani kina a tsakiyar zuciyata." Murmushi dai ta ce, "Ya ayyuka?" Ramadan ya ce, "Ayyuka ga su nan birjik a gabana, abun ba sauƙi." Humaira ta ce, "Bari na ƙyale ka ka yi aikinka da kyau, yaushe za ka dawo?" Ramadan kallon Khalisat ya ce, "Yaushe zan dawo kuma Humi?" Khalisat ta yi mishi nuni da hannunta, "Kwana 5." Humaira ta ce, "I." Ramadan ya ce, "Nan da kwana 5 insha Allahu za ki gani gimbiyata." Humaira sosai ta ji wannan daɗin daɗewar da zai yi. Maraice fuska ta yi ta ce, "Yanzun har sai nan da kwana 5 za ka dawo?" Ramadan ya ce, "Haba mai Humi, ai kwana 5 ɗin kamar yau ne, kar ki damu, insha Allahu zan dawo." Humaira ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya." Katse kiran ta yi farin ciki cunkushe cikin ranta, za ta samu damar da za su kasance da bashi. Kishwar tun da aka gama birthday ɗin Hafsat babu inda suka dosa sai hotel. Sai da suka gama sheƙe ayarsu sannan Kishwar ya ce ma Hafsat gida za shi. Wannan karin ita ce har da rakosa bakin mota. Sai da ta tabbatar Kishwar ya tafi ta kira Alhajinta ta shaida masa tana hotel. Murmushi dai ta koma ciki don jiran Alhaji Bello. Ƙarfe 9 na dare Kishwar ya dawo sosai Khadija ta yi farin ciki da dawowarsa da wuri. Dinner ta haɗa masa ya zauna ya cika cikinsa. Wasu arnayen kayan bacci Khadija ta sa don ta ɗauki hankalin Kishwar, amma sai ta ga wanka yake da buƙata ya kwanta. Ruwan wanka ta haɗa masa ya yi wanka, kayan baccinsa ta ɗauko ta shafa mishi mai sannan ta saka mishi kayan shi. Sosai Khadija ke mishi duk wani abun da zai ɗauki hankalinsa amma a banza. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Kishwar rungume ta yi yana so su kwanta, Khadija ta cire mai hannunsa ta ce, "Ina son magana da kai." Cikin jin bacci Kishwar ya ce, "Gobe za mu yi maganar nan, ba ki ga dare ya yi ba? Yanzu bacci nake ji." Khadija ta ce, "Maganar ta yanzu ne baban Aulat, ina so ka saurare ni." Tashi yana fuskantar ta ya ce, "Uhum, ina jin ki, me ya faru?" Khadija kallonsa ta ce, "Yaushe rabon da mu kasance da kai?" Kishwar ya ce, "Haba Khadija, ƙirgawa kuma zan rinƙa yi, ni wallahi na manta." Khadija ta ce, "Ni ban manta ba, yau kwanan mu 19. Anya kana da lafiya kuwa baban Aulat? Ba ka tsoron ka sa kanka a halaka ni ma ka sa ni? Tun ina maka kawaici yanzu na kasa. Idan kai ba ka buƙata ta to ka sani ni ina da buƙatar ka. Gaskiya na fara gajiya da halayenka baban Aulat. Idan ba ka da lafiya ne ka faɗa min, ka bazama neman magani ni ma na taya ka. Tun kana fashin kwana biyu har ta kai ga an fara sati, yanzu kuma na ga so kake ka doshi wata. Gaskiya ya kamata ka gyara." Kishwar kafe ta yi da idanunsa yana nazari kawai ya fara. Kishwar kafe ta yi da idanu nazari kawai ya fara. Lallai ya san ya fara ƙure ta, ya zama dole ya nemi mafita ko don kar ta fara zarginsa. Murmushi Kishwar ya wanda a iya fatar baki ne kawai, rungumo Khadija ya ce, "Gimbiya ta kenan. Dama ba na so na faɗa miki abin da ke damuna ne. Amma yanzu tun da har na ga kin damu da damuwata, ya zama dole na faɗa miki." Khadija shiru tai tana sauraron sa ta ce, "Ina jin ka." Kishwar cikin jimami ya ce, "A gaskiya Khadija, basir ne ya gama cina. Idan kin lura ba na iya zama da kyau kuma ba na iya jurar jima'i, shi yasa ma ban wahalar da kaina ba. Amma insha Allahu zan nema wa kaina magani, kar ki damu." Ajiyar zuciya Khadija ta yi ta ce, "Shikenan, babu damuwa, Allah ya baka lafiya. Ni ma zan karɓo maka wani maganin basir, na ga yana da kyau." Kishwar ya ce, "Alhamdulillah mata ta gari. Allah ya yi miki albarka." Khadija ta ce amin, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Kwantawa suka yi, Kishwar yana jin daɗin yadda ya nema wa kanshi mafita cikin sauƙi ba tare da ya ci wahala ba. Jananu zaune take a ɗan madaidaicin falon su, ta saka ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. Ji kake kas kas tana faman danna tashoshi. Tahir yana faman saka takalmin ƙafarsa, yana so zai fita. Bayan ya kammala komai ya zo inda Janan take ya ce, "To ni zan fita." Janan tana taunar cingam ta ɗago fuskarta tana kallon shi, yatsuna fuska ta ce, "A dawo lafiya." Amin Tahir ya ce ya tafi yana mamakin Janan. Yadda ta canza kwata-kwata. Indomin da ya siyo musu da safe don su karya ta ce ita ba za ta ci indomi ba ƙwai ba. Don haka ya ɗauki tsiyarsa, haka ta cilla mishi indomin a jikinsa. Ta zura gyale ta fita, ta haɗo kayan tea. Tea ɗinta mai kauri ta haɗa tana sha tare da yi wa Tahir habaici. Wai ba shi da zuciyar nema. Tahir tafiya kawai yake yana tunanin a ina zai samu aiki ba tare da ya ɓata lokacinsa na wannan ranar ba. Haka ya yi ta kutsawa yana neman kowane irin aiki ne in har na halak ne.
Kasancewar Kano babban gari ne, in har za ka fito nema to da yardar Allah za ka samu aiki. Bai wani ci wahala ba ya samu aikin a sauƙaƙe, duk da Tahir bai saba ba, saboda kare mutuncinsa da na iyalansa. Haka ya yi ta faman ɗaukar buhun shinkafa yana kaiwa babban sito, babu laifi ya samu kuɗi daidai gwargwado. Cikin farin ciki da jin daɗi ya doshi hanyar gida. Mai balangu ya gani ya ba shi 1,000, ya yanka mishi na 500 guda biyu. Haka kuwa ya yanka masa da zafinsa ya nufi gida da shi. Kayan cefane ya tsaya ya siya, yana zuwa gida ya ga Janan a tsakar gida. Kunnenta saƙale da earpiece, sallama ya shiga zuciyarsa wasai. Janan ganin Tahir ya sa ta cire earpiece ɗin tana mishi kallon sama da ƙasa. Tahir ya ce, "Janan, babu magana?" Janan ta ce, "Sannunka da zuwa." Waje ya samu ya zauna a tabarma ya ce, "Zauna, ga kayan cefane. Ki girka abin da kika ga kina da buƙata. Sannan kuma ga balango, ga dukkan alamu za ki ji daɗinsa." Ya faɗa fuskarsa ɗauke da fara'a. Janan zama ta yi fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ce, "Da ni da wa ka siyowa?" Tahir ya ce, "Da ke da Umma na. Na san ita ma tana son balango," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Janan ɗaukar ledar balango ta yi ta kwance ledar kafin Tahir ya ankara, sai ganin balango ya yi a jikinsa. A zuciye ya miƙe tsaye yana mata wani irin kallo kamar mayunwacin zaki. Janan riƙe kwankwaso ta yi ta ce, "Za ka duke ni ne? Na ce za ka duke ni ne? To bismillah, ɗan halak ya fasa, wallahi tallahi. Ka sake hannunka ya taɓa jikina to ka sani aurenka ka duka. In ban da wulaƙanci irin naka Ɗahiru, ta yaya ni da mahaifiyarka za mu zama kai ɗaya da ita? Abin da nake maka tana maka ne, abin da nake baka tana baka ne, wallahi ba zan ci falangon nan ba wanda ya zama kwantai. Kwashen almajirai za ka siyo min, wai nan ka burge ni? To ka sani kuma ba za ka taɓa burge ni ba Ɗahiru." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.